'Yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku murna ko kuma muna yi muku barka da zuwa rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. A yau mun gayyato ku ne domin mu ƙara muku bayani akan nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu a wajen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Kamar yadda muka ci gaba da faɗa cewa rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf za ta ci gaba da aiki tukuru wajen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Wannan ya nuna ne ta hanyar ƙoƙarin da rundunar take yi da kuma yi ma 'yan jarida ƙarin bayani domin su faɗa ma al'umma akan aikin wannan runduna. Yau muna da suspect guda bakwai ko kuma waɗanda ake tuhuma da aikata laifi su bakwai. Guda shidda su ne waɗanda suka ƙware wajen aikawa da saƙon cewa a haɗa masu kuɗi, su ɓarayin daji ne, in kuma ba a haɗa ba za su zo su farma garin su kashe mutane. Kuma abin takaici shine dukkanin waɗannan waɗanda aka kama, wato su ainihi 'yan asalin waɗannan garuruwan ne. Wannan ya nuna cewa su waɗannan bandit ɗin ba su kaɗai ba ne suke waɗannan ɗabi'o'i. Akwai mutanen da suke 'yan asalin garuruwan ne, su ma suna cikin waɗanda suke wannan muguwar ɗabi'a. To amma lokacinsu ya yi, Allah ya tona asirinsu, kuma rundunar 'yan sanda ta kama su. Akwai ƙauyuka guda biyar da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, waɗanda daga waɗannan ƙauyukan ne su waɗannan mutanen da aka kama suka fito. Kuma sun aika saƙonni kala-kala na tsoratar da waɗannan ƙauyukan cewa dole ne su haɗa kuɗi, idan ba su haɗa kuɗi ba kuma za a kai farmaki ga waɗannan ƙauyukan, za a kashe mutane, kuma za a yi garkuwa da mutane. To, waɗannan mutanen sun haɗa waɗannan kuɗin kuma sun ba waɗannan mutanen, kuma waɗannan mutanen sun rarraba waɗannan kuɗaɗen tsakaninsu. Saboda haka wannan abun takaici ne. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar al'ummomi su tashi tsaye, su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanunsu, su san ainihi su waye miyagun mutane a cikinsu, su san ayyukan kowa daga cikinsu. Dukkan wanda ba a yarda da shi ba, a kai rahoton shi a wurin rundunar 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro domin a ɗauki mataki a kan shi. Saboda haka a miliyoyin naira ne waɗannan suspect ɗin suka karɓa, kuma waɗansu lokuta suna amfani da account number. Kuma waɗannan account number ɗin sun ƙirƙiro su ne domin wannan muguwar ɗabi'a, domin a dinga tura musu irin waɗannan kuɗaɗen. Wani lokaci kuma ana ba su kuɗaɗen ta hannu da hannu, amma asirinsu ya tonu yau, kuma dukkaninsu an kama su. Kuma lokacin da ake gudanar da tambayoyi, sun tabbatar da aikata waɗannan laifuffukan da suka yi, kuma ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa dukkanin waɗanda adda hannu wurin irin wannan ɗabi'a an fitar da su daga cikin al'umma ta hanyar tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kansu. Bayan shi, akwai matar da aka kama wadda ita kuma aikinta safaran makamai da kuma harsashen bindigogi zuwa ga waɗannan miyagun mutane da suke waɗannan miyagun ayyuka a cikin daji. So ita 'yar ƙauyen, sunanta ana ce mata Gaji Abdullahi, 'yar ƙauyen Maɗaci ce da ke jihar Katsina. So alhamdulillahi an kama ta lokacin da wani gagarumin ɗan fashin daji ya aika ta domin ta je ta karɓo masa harsasai kawo mishi. So rundunar 'yan sanda ta samu bayanan sirri kuma an damƙe ta, kuma ita kanta ta tabbatar da cewa eh, lalle tana gudanar da irin waɗannan miyagun ayyuka.
Saboda haka wannan ya nuna cewa ba maza ɗaya ke irin waɗannan miyagun ayyuka ba, mata ma suna cikin waɗanda ake amfani da su wajen aikata waɗannan miyagun ayyuka a kan al'ummominmu. Bayan wannan akwai kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su su 15, 'yan ƙauyen Diki da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Funtua ta jihar Katsina. Fiye da kwana 50 an yi garkuwa da waɗannan bayan Allah, kuma bayan an yi garkuwa da su an kawo su a cikin wani daji na ƙauyen Sabon Garin Kura da ke yankin Ɗan Jibga ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. So lokacin da aka samu bayanai, an yi amfani da ƙwarewa ta hanyar aikin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma an samu nasara an ceto su su 15 tare da 'yan ƙananan yara su biyu. Wato ana nufin manya 13, 'yan ƙananan yara su biyu, wanda ya haɗa su 15 kenan. Sannan dukkaninsu sun faɗi cewa lallai an kai su wannan daji, an aje su inda suka yi kwana 50 a wannan dajin, kamin Allah ya ba haɗin gwiwa na rundunar 'yan sanda da kuma 'yan bijilanti sa'a suka samu kuɓutar da su. Sannan bayan an duba lafiyarsu dukkaninsu, an gabatar da su ga iyalansu domin su koma da su gidajensu. Su waɗannan su ne nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu. Kuma kamar yadda kuke gani, waɗannan kuɗaɗe ne 700,000. An same su ne a gurin su waɗannan miyagun mutane masu karɓar kuɗaɗe a hannun ƙauyuka na cewa su tara musu kuɗaɗe ko kuma su zo su kawo musu farmaki. So muna roƙon Allah ya ƙara aza mu a kan waɗannan miyagun mutane, ya ba mu nasarori, ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamilu.
Ga Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.